Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce summa stawa alal arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi, kuma duk da haka Allah ya san abin da ke gudana a ƙasa. To anan Allah yana so ya nuna maka duk da baya cikin wannan duniya tamu, baya cikin wannan ƙasa tamu, amma duk abin da ke gudana a cikin duniyar yana gudana ne da saninsa da ganinsa da ikonsa subhanahu wata'ala. Da yawan mutane suna jahiltar kalmar istiwa da cewa Allah yana sama. Na ga wani wanda yake yin wai yana yin raddi ga Ahlus sunna cewa wai sun ce Allah yana sama, shi bai yadda Allah yana sama ba, shi a wajensa Allah yana ko ina. To mun sha faɗa wannan, mun sha nanatawa, magana ce wacce shi kansa mai faɗar ta ya san ƙarya yake, ya san me ƙarya yake. Wallahi kana faɗar wannan maganar jikinka yana gaya maka ƙarya kake yi, cewa Allah yana ko ina, wallahi ƙarya ne. Jiki ko na ba ma guje ne bai yadda da wannan ba, bai yadda da wannan ba. Saboda Allah da ya halicci bayinsa a jikinsu ya sa musu wani sinadari na jin cewa yana sama. Ko arna zaka ga suna faɗar wannan, ballantana musulmi. Amma ka sha mamaki, musulmi duk da ayoyin istiwa'i a cikin Qur'ani guda bakwai, amma wai musu yake na cewa Allah yana sama, musu yake na cewa Allah yana sama. To ko da yaushe mutum sai ka kafa masa hujja da abin da ya yadda, ka kafa masa hujja da me? Da abin da ya yadda. Idan ya ce maka Allah yana ko ina, abin nufi da zati, da zati. In ɗan bid'ar Tijjaniya ne ko ɗan bid'ar Qadiriyya ne, yana bikin Isra'i da Mi'raji, irin yadda yake bikin Maulidi ko ba yana bikin wata rana, ranar Isra'i da Mi'raji ba. To wai wannan bikin me ake nufi da Isra'i da Mi'raji? Shine wai tunawa da ranar da Annabi ya je wajen wa? Allah a ina? To ka taba ganin ka je inda yanzu ga Malam Sufiyanu a kusa da ni, kuma sai in ce na tafi wajen Sufiyanu? To a ina? Bayan gashi a kusa da ni. Ga Malam Muhammad a kusa da ni, kuma sai in ce na tafi wajen Malam Muhammad a ina? Ai an yi gwari. Yanzu idan aka zo aka ce ayi addu'a, kowa sai ya yi me? Daga hannu. To wai wa ake roƙo? Daga hannun da aka yi me ya nuna? Cewa wanda ake roƙo yana ina kenan? Wakila wannan zai ce ‘yan izala ne suka faɗa, a'a jikinka ne ya faɗa, ba ni ɗan izala da ya gaya maka. Na sha faɗa, da za ka kawo kurma bebe baya magana, baya jin magana, in zai maka rantsuwa ya zai yi? Wai hakan nan da kurma yake yi, me yake nunawa? Da wa yake? Shi yasa wani daga cikin malamai, in ban manta ba Ibn Hibban, yace muna da hujja dubu da take nuna Allah yana sama, amma duk mai cewa Allah yana ko ina bai da hujja ko ɗaya. Ƙarya yake, sai ruɗu kawai da jayayya mara hujja mara dalili. Shubuha suke bi, shubuha da a cikinta akwai ƙaryata su. An gane ko? Sai a kawo ayat suratul mujadala. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ce alam tara anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati inna Allaha bikulli shay'in alim. Bari yi fassara gwaru gwaru dalla dalla ku ji. Abinda ayat ta ce wai alam tara baka sani bane anna Allaha cewa shi Allah ya alamu ma fi samawati ma fil ardi, ya san abin da ke faruwa a sama da ƙasa. To kaga magana ce ta ilimi. Ka gane topic ɗin da ayat ta buɗe. Duk da an fara da kalmar tara, ru'ya iri biyu ce. Akwai ar-ru'ya al-qalbiyya, akwai ar-ru'ya al-basariyya. Gani na ido da gani na zuci. Shi yasa makanta iri biyu ce, akwai ta ido akwai ta zuci. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce ba aibi bane makanta ido, aibi shine makantar zuci. To Jamil, idan aka ce gani, kaga muna da gani iri biyu. Malamai suka ce idan kalmar ilimi ce to ganin na zuciya ne, domin shi ilimi zuciya ce take gani. Shi yasa hatta makaho yana da ilimi, amma kuma baya gani da ido.
Saboda me? Saboda zuciyarsa tana gani, yana da ilimi. Kuma ganin zuciya shi ake kira da suna basira. Shine sai kaga mutum ko makaho ne, in yana da ilimi sai a ce wannan yana da me? Basira. Bai da basaru, amma yana da me? Basira. Mana yana da gani irin na zuciya. Yana daga cikin alamomin da ake bambance gani na ido da gani na zuci a yaren Ƙur'ani shine duk abin da kalmar alamtara ta zo, sai ka kalli abin zai yi a gan shi da ido. In zai yi a gan shi da ido, to gani ne na ido. Amma idan ba zai yi a gan shi da ido ba, to sai ya zama mai gani ne na me? Na zuci. To in kwa gani ne na zuci, ilimi ake nufi da shi. To da haka a wannan ayar da Allah ya ce alam tara annallaha, wanda malaman tafsiri suna da wata ka'ida, suka ce galibin alam tara in ta zo an ta zo a gabanta, to ru'uya ce basariya a kalbiya. In dai alam tara ta zo an ta zo a gabanta, suka ce to gani ne na zuci, ma'ana alam ta alam ake fassara. Shin baka sani ba? Kaga ilimi ake magana, ba ganin ido ba. Ubangiji ya ce ba ka sani ba ne cewa Allah ya san abin da ke sama da ƙasa? Yanzu ka ce baka gani ba ne Allah ya san abin da ke sama da, ya za ka gani? Ba zai yi ba. Amma baka san cewa Allah ya san abin da ke sama da ƙasa ba? To shine in baka sani ba, bari a sanar da kai. An san daman baka sani ba, so ake a sanar da kai, ba da hankalinka ka ji. To shine Allah ya ce ma yakunu min najwa, ba wata ganawa da za ta kasance salasatin tsakanin mutum uku, illa huwa rabihum, face Allah ne na ukun su. Wala khamsatin, ko tsakanin mutum biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shidan su. Wala adna min zalika, kai ko lambar da bata kai haka ba ta fuskar karanta, amma mutum biyu ne suke gana, Allah ne na uku, in uku ne shine na huɗu. Wala aksara, kai ko lambar ma sama da haka, in ma tara ne suke gana, Allah ne na 10, in ma 11 ne shine na 12, in ma miliyan ne shine na miliyan da ɗaya. An gane ko? To sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. To sannan duk abin da zai tabbatar maka da Allah yana nan a lokacin da kowa yake ganawa da abokin ganawarsa, Allah dan ya tabbatar maka da wannan a ranar lahira sai ya gaya maka duk wani mitin da aka yi, da minute ɗin da aka tattauna, da communique ɗin da aka yi na mitin ɗin. Wane da wane sun tattauna rana kaza, a lokaci kaza, a gida kaza ko a hall kaza, wane ne ya sakatare, wane ne ya ciyarin mitin, ga minutes ɗin da aka ɗauka, ga agendas ɗin da aka yi discussing, da Allah sai ya gaya maka. Shine thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. To dan Allah ya dada jan kunnen masu taurin kai, a ƙarshe sai ya sake cewa inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah fa masani ne da komai. Ya buɗe maganar da ilimi, ya rufe da ilimi. Yanzu magana ce ta tarayya ta jiki da jiki ko ta zati, ko kuma tarayya ce ta ilimi? Tarayya ce ta ilimi. Tarayya ce ta ilimi. Idan ka fassara cewa wala adna min illa huwa wala kamsatin illa huwa sadisuhum, ko wala adna min zalika, wala cewa wannan yana nuna Allah yana ko ina da zati, to ka ƙaryata qul huwallahu ahad. Domin ba yadda za a yi hankali ya yadda mu yanzu ga mu a masallacin Imam Ahmad, kila adadin mu mu 100, kuma Allah ne na 101 da zati. Ga wasu can a gadon kaya su 1000, kuma Allah ne na 1000 da zati. Ga wasu can a Triumph su 1001, kuma Allah ne na 1002 da zati, kuma ka zo ka ce mana ɗaya ne. Zai yiwu? In dai ina nan kuma ni ne, kuma ina can kuma ni ne, to ba ɗaya ba ne. Yadda an samu wani shehi daga cikin shehunan masu irin wannan, wai zai falsafa, wai sai ya ce to ba ku ganin gidan talabijin? Yanzu ga nan ina zaune, kyamara tana haska ni, amma wancan ya buɗe talabijin, akwatin talabijin ɗinsa, na fito a can, ya buɗe a can. To yanzu a hankalinka wanda yake cikin akwatin talabijin mutum ne? Wayoyi ne. Kuma an yi sa'a shi ba fulatani ne wanda ya wannan misalin. Wani ba fulatani dan uwansa ya bashi amsa. Wani ba fulatani ne wata rana a irin shiririta ta iyayenmu Fulani, aka kunna talabijin, ya ga ana ta yaƙi fa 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 da bindiga. Ya ga an ritsa wani za a harbe shi da bindiga, ya ga ya kamata a kai wannan mutumin ɗauki, kawai ya ɗau sanda ya doke talabijin ɗin wai don ya taimaki wancan. Yana baje ta kawai ya ga wayoyi sun fito, ashe ba mutum ba ne. Ubangiji ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku ce za ku rinka bugawa Allah misalai, ku tsaya inda ya tsayar da ku. Allah ɗaya ne. Qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid. Ba yadda za a ce Allah yana nan da zatinsa, yana Maiduguri da zatinsa, yana Amerika da zatinsa, yana Saudi Arabia, yana China da zatinsa, kuma ka ce mana ɗaya ne, ƙarya ne. Ba inda hankali zai yadda da wannan lissafin, sai dai in calculator ce irin ta Kiristoci.
Wanda za su ce Allah ɗaya ne kuma uku ne, ya zai uku ta zama ɗaya? In ban da baragadar lissafi da baragadar tunani da baragadar hankali, ba wata calculator a duniya da zaka ce uku kuma ta ce maka ɗaya ne. Uku uku ce, ɗaya ɗaya ce. Ba inda uku za ta zama ɗaya, ba inda ɗaya za ta zama uku. To sai mu dawo mu muku fassara irin ta magabata na ƙwarai. Ubangiji subhanahu wataala yana ko ina da iliminsa, ba abin da yake faruwa a wani waje Allah bai sani ba, amma yana sama da zatinsa. Shine abin da wannan aya take cewa. Bayan ya tabbatarwa da kansa istiwa'i ala sama fawqa al-arsh, sai ce ya alamu ma yaliju fil ardi. Kuma duk da haka kasan duk wani kur'i da sako da lungu na cikin ƙasa Allah yana sane da shi. Duk inda tururuwa za ta shiga ko kiyashi zai shiga, ballantana mutum, Allah yana sane tare da yana sama. An gane ko? Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Duk da Allah yana sama, amma daidai da ganyen bishiya in ya tsinke, Allah ya san tsinkewarsa, bal da izininsa ya tsinke. Sai da ya bashi izini ya ce tsinke dan in fito da wani a gurbinka, sannan ya tsinke. Tururuwa in ta daga kafa, Allah ya daga mata, ta sauke, ya ji saukewar, shi ya sauke, dan ba dan izininsa ba bata isa ta daga ba. Domin ka gwada da tururuwa da dan adam, wa ya fi isa? Dan adam. To ko dan adam baya iya motsi in ba da Allah ba, ballantana tururuwa. Abin da zai nuna maka, ka je ka asibiti ka ga mutanen da suke kwance, sai a kwantar sai a tayar. In son samun su ne su motsa, amma wallahi ba za su iya motsa ba, saboda mai motsin ya tsayar da su, kuma wallahi in duk duniya za ta taru ba za ta motsa su ba. Wannan kafar taka da kake walwala ta kake gani kamar aikin banza ne, Allah ne yake walwala ma ita. In ya riƙe ta, wallahi ba wanda ya isa ya motsa maka ita. To da haka ya kamata mu gane Ubangiji subhanahu wataala yana da uluwi, uluwu sifa da uluwu zati. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah sama yake a saman bayinsa, sama da zatinsa, sama da isassa. Shine malamai sukan ce uluwu sifa wa uluwu zat. Duk wata sifar Allah ta ɗaukaki ta kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-aliyul kabir. Da haka Ubangiji subhanahu wataala maɗaukaki ne, ɗaukakar sifa, ɗaukakar zati. Idan ka ce Allah yana ƙasa da zatinsa, ka wulaƙanta shi. Ba Allah ba, ko masu mulkin duniya akwai wajen da in ka ce wane yana nan, ka ci mutuncinsa. Ko ba haka ba? Yanzu da yawa daga cikin manyan ƙasar nan suna kallon wa'azuzzuka da ake yi ta hanyar social media, amma ba za su zo wajen a zauna da su ba. Kai kanka in suka zo wajen, wajen ba zai ma daɗi ba. Yanzu a ce yau gwamnan Kano zai zo majalisar nan ko sarki, ba kai saka samu cikin nan ba fa. Idan ka zauna a waje, wajen ya fi ƙarfinka. To ina ga sarkin sarakuna? Kuma ayoyin da suke nuna in an kiyama ta zo Allah zai zo, ya nuna kafin haka fa baya nan. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangiji zai zo. To in kaji an ce ya zo, yana nan kenan? In yana nan a ce ya zo? Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin minal ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'ul umur. Ranar lahira ne Allah zai zo, amma yanzu baya nan tare da mu da zatinsa. Ina fata an fahimta, amma yana nan tare da mu da me? Da iliminsa. Da iliminsa. Yanzu shugabannin tsaro na ƙasa zaka samu abubuwan da suke faruwa a wasu wajaje suna kallo, saboda me? Akwai na'urori suna kai musu sako, amma ba sa wajen. Walillahi almasalul a'la. Allah ya fi ƙarfin ka buga misali sa da wani. To wannan shine abin da yake nuna maka isar Allah. Yana inda yake, baya cikin bayinsa, amma ba abin da bayin suke yi ba tare da saninsa ba. Subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamati inna Allaha bikulli shay'in alim. Da haka ya dan uwa, kada ka shiga rudu, ka shiga canke-canke, ka shiga kwatance-kwatance bayan ga ilimi na zahiri. Imamul Baihaqi ya rawaito cikin Al-Asma'u was Sifat, ruwaya dai daga Imamu Malik dan Anas. In kai ba malikin gaskiya ne, ba malikin arziki, in ba malikancin kawai a fiqhu ka ɗauka ka rabu da shi a aqida ba. Imamu Malik yana da fatawoyi na aqida, yana da fatawoyi na fiqhu. In gaske zaka bi shi, ka bi shi a fiqhu, ka bi shi a aqida.
Amma kar ka bi shi a fiqhu saboda neman sauƙi, a aqida kuma ka saba masa saboda son zuciya. Imam Malik ya ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan. Allah yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko ina, ba inda babu saninsa. Ba inda zaka shiga Allah bai ganka ba, ba inda zaka aikata wani abu Allah bai sani ba. Wannan shine aqida ta gari. Kuma na sha faɗa, zan kuma maimaita. Asalin wanda suka fara kawo aqidar Allah yana ko ina maguzawan Girik ne, Girkawa, wanda daga nan ne aka samu aqidar wahdatul wujudi, faira, kowa Allah. Saboda wannan shine dan bar wannan mummunan aqidar. Sai ka ce Allah yana ko ina sannan zaka samu lasisin da zaka allantar da kanka. Amma an ce Allah baya ko ina yana sama, to a ƙasa babu Allah. Da su kuma so suke su tabbatar da kowa ma Allah ne, su ma alloli ne. To sai sun fara wancan shimfiɗa mummuna, sannan sai su zo su zauna da ɗoyin kashi a kanta na mugunyar aƙida. Allah ya fi ƙarfin ya kasance ko ina da zatinsa subhanahu wata'ala. Kamar yadda na faɗa muku, idan fa ka ce Allah yana ko ina, to a cikin ko inan nan akwai bola, akwai juji, ko akwai rubabban banɗaki, akwai kududdufi, akwai kwatami. Yanzu dan Allah ba Allah ba, mai unguwa unguwa ko in kana girmama shi, ka ce ka gan shi a kududdufi? Mai unguwa unguwa ku ka ce na ga mai unguwa a kududdufi inda yara suke shaye-shaye, ake kashi, ake zubar da shara. Ai dole sai dai ka ƙara da wani bayani. Na gan shi yana kore ƴan ƙwaya, to wannan daraja kenan. Amma ba kawai a gan shi a kududdufi ba. Amma saboda rashin mutunci ka ce yanzu mahaifinka baya shiga ban ɗaki, baya tsuguno, ka isa ka ce na ga baba a masai? Ai wannan magana ta fi ƙarfin baki, ta fi ƙarfin a faɗe ta. Amma lokacin da ka ce Allah yana ko ina, har da masan unguwarku, rubabban masai ma irin na abin nan ɗin nan, ka gaya wa Allah haka? Ubangiji ya fi ƙarfin haka. Wannan misalai kenan na hankali bayan na ilimi. Da haka waɗanda suke ƙoƙarin su yi shiririta, su yi shirme, na farko babu ƙanshin ilimi a magana. Magana ce ta wauta da jahilci. Magana ce ta ka shiga ɗaki an ɗana ma kyamara kana faɗa, ba a gaban mutane inda za su tambaye ka ba. Amma an ka isa ka fito duniyar ilimi, kuma kar a kulle ƙofa, ka gani ɗaliban ilimi su zo su sa ka gumi, ka faɗi wannan magana ta sakarci ka gani. Shi yasa gurɓatattun shehunnansu da suka kawo wannan mummunan aƙidar suka rinƙa yi wa Allah iskanci da izgili. Ɗaya daga cikin manya-manyan waliyansu a wajensu wanda suke ganin waliyi ne, wanda sarkin garinsu ya sa aka yanka shi ranar sallah saboda wannan mummunan aƙidar. Yana tafiya wata rana ya ce ma'abudukum ta hata kadami, ga Allahnku na taka da kafa, saboda wulaƙanci. Yanzu ko shimfiɗa uwarka ka ce ka taka ta da kafa? Amma ya ce wai ga Allah ya taka da kafa, wai kuma wai za a yi bashi wani kariya. Wai da aka ca aka ce ya za ka faɗa ka, sai ce ai zinare ne a nan. Yau ku ba bayin zinare ba ne? Ka ji ɗan iska. Wannan ba shehi ya kamata a ce da shi ba, ɗan iska ya kamata a ce da shi. Tun a zamaninsa kuma iskancin ya tabbata, domin sarkin garinsu ne ba mu ba. Tun lokacin babu maganar izala yasa aka yanka shi. In ka isa ka ba da tarihin me yasa aka ya mutu. Sarkin garinsa ya tara masa malamai suka yi debate da shi, suka kure shi, kuma ya ƙi canja aƙidar, ya ce ku kawo mana shi ran sallah mu yanka shege. Wannan arne ne, hukuncin yanka ne a kansa, kuma aka yanka shi. Amma a yau ana faɗa a cikin garin Kano, ana faɗa irin waɗannan ƙazaman mutane, mutum yana dafa kai wai radiyallahu anhu. In dai wannan radiyallahu anhu ne, to shedan kuma fa sai dai ya zama alaihi salatu kenan. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Amma wai yau irin wannan aƙidar, bayan ilimi yayi ilimi, tafiya ta yi tafiya, bai za ka samu kuma abin takaici ni in na ga tsoho yana irin wannan, to wannan baka da yadda ka iya. Kwakwalwar dama ta zama outdated, ba komai take ɗauka ba. Amma kaga yaro bana bakwai wanda zai iya karanta ayat Qur'ani ya fahimta, amma bai gane wannan ba, wani irin sakarci ne irin wannan. Muna yara, ni na san mutumin da a garin Kano lokacin nan zone 1, zone 1 kafin ya zama barikin sojo yan sanda, gidan burkutu ne, giya ake yi burkutu a lokacin anan. Wani dan faira ya je wajen zai sha burkutu, ya ce ga Allah zai shanye, wai burkutun ce Allah a cikin ƙwarya zai shanye ta, saboda shi aqidarsa komai Allah ne, a cikin tukunyar burkutu ma akwai Allah, a kaza ma akwai Allah. Mutanen da suke cewa Fir'auna ma yana da imani, Annabi Musa ne bai gane ba. Annabi Musa ilimin zahiri ne da shi, amma Fir'auna shehi ne, wali ne, ilimin baɗini ne da shi. Allah wadan wannan walittaka da shehuntaka irin ta Fir'auna. Wai da Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ai Allah ne ya tajalli a kansa. Da haka lokacin da ya faɗa haka daidai ya faɗa, Annabi Musa ne bai gane ba.
To ai ba Annabi Musa kaɗai zaka ce bai gane ba, sai dai ka ce Allah ma bai gane ba. Domin Allah ya ce sakamakon wannan kalmar sai da ya danna shi a wuta. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. In daidai Allah ya kama shi, ka taba ganin wanda ya daidai aka kama shi? Sai dai a yabe shi, sai dai a karrama shi. Haka wannan mummuna aƙida, wannan shine asalin tushenta na sharri, na ta'addanci a cikin al'umma. Ubangiji subhanahu wataala ɗaya ne, ya daidaita akan al'arshi daidaitan da ya dace da shi, baya tare da bayinsa da zati, amma yana tare da su da ilimi da iko. Duk abin da kake a duniyan nan, in ba da ikon Allah ba, baka isa kai ba, domin shi ya busa maka ran, shi ya baka ƙarfin, shi ya yi umarni da jijiyar ta motsa in ka tashi motsawa. Inda zai ce da ita tsaya, wallahi ba za ta motsa ba. Kuma in za a tara duk likitocin duniya da na'urorin duniya, wallahi ba su isa su motsa ta ba. Kuma yana sanar da duk abin da kake aikatawa. Alam ta'lam bi anna Allah yara? Baka san Allah yana ganin ka ba ne? Wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Ka dogara ga mabuwayi mai jin kai, wanda yana kallon ka lokacin da kake kai kawanka da jujjuyawa ka cikin masu sallah. Innahu, domin shi, huwa samiul alim, shi mai ji ne, mai gani, masani ne, subhanahu wata'ala.